Ƙasa da makonni 2 kenan dai aka jiyo wani kira daga shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya, Sheikh Isa Ibrahim Abdullahi Makwarari, a inda ya yi wani kira ga gwamnatin Kano da cewa tun bayan zamansa shugaban ɗariƙar Ƙadiriyan na Najeriya suna kira ainin da gwamnatin Kano ta yi abin da ya kamata domin dai bin diddigin haƙƙi na malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, mutumin da sabon shugaban ɗariƙar ta Ƙadiriya na Najeriya ke kira da cewa duk irin abubuwan da suka faru a baya sun faru ne sakamakon al'amarin gaba ɗaya an masa goyon kura. Suna masu cewa a yanzu ne dai gwamnati za ta yi amfani da ikonta wajen tabbatar da gaskiya ba tare da mara kowane ɓangare baya ba, domin ko dai suna masu cewa a wancan lokaci malamin ba a ba shi damarmakin da ya kamata ba. Sai dai shi ma shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu rajin ci gaban al'umma ta ƙasa wato NCPC, Dr. Askiya Muhammad Sheikh Nasir Kabara, wasu kiraye-kiraye ya yi mabambanta kala uku, yana mai cewa babu shakka a wancan lokaci malamin an nuna masa 'yan ubanci, kuma zarge-zargen da ake yi masa a cewar Dr. Askiya har dai zuwa yanzu babu ƙanshin gaskiya a cikinsu. Dr. Askiya Muhammad Sheikh Nasir Kabara, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu rajin ci gaban al'umma ta ƙasa wato NCPC, ya bayyana cewa ba wai kiransu ga gwamnati na a yi musu alfarma ba, a yi adalci domin shi ne matakarkarin zaman lafiya da kuma ci gaban kowace al'umma.
Duniya ma yanzu ta shaida kes na Malam Abdul Jabbar siyasa ce. Siyasa ce a ciki da kuma gamin gambiza na wasu malamai waɗanda yake da saɓani na fahimta da su. Abin da ya haɗu kenan ya samar da wannan yanayi har ta kai ga aka yi abin da aka yi. Amma ba shi da wani alaƙa da batun cewa wai ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kaɗan. Wannan magana ba gaskiya ba ce, magana ce an haɗa ta, an ƙirƙire ta don a cimma wata manufa ta siyasa. Kuma su a tunaninsu ba za su koma su je da mahalicinsu wanda shi ba abin da ake ɓoye masa. Duk abin da ka shirya na rashin gaskiya, in ka je lahira bakinka ma ba shi da bakin da zai magana. An ce gaba ce za ta yi magana, hannu shi zai magana akan duk wani abin da ya aikata, ƙafa ta yi magana, duk wata gaba da ta aiwatar da wani aiki a ranar gobe alkiyama ita za ta yi magana da kanta ta ce ni na aikata kaza. Su ba su ji tsoron ko ba su ji nauyin ranar da za su gamu da Ubangiji ya zama ya tutsiye su akan abin da suka ƙulla na wannan kaidi da makirci da aka shirya, wanda kuma mafi ban takaici a danganta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A rasa abin da za a hukunta wani da shi da ake da bambanci na siyasa ko na aƙida ya zama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne na takaici, babu shakka ba a yi tunani wajen aiwatar da wannan. Wataƙila an yi haka ne don ana ganin shi ne kaɗai abin da idan aka yi al'umma za ta karɓa, saboda ganin irin yadda jama'ar jihar Kano suke da Najeriya ma gaba ɗaya wajen kishi da ƙauna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi an yi abin da aka yi, kuma muna sauraron Ubangiji shi ma zai yi abin da zai yi, domin yana nan a madakata kamar da yake gaya ma cewa inna rabbaka labil mirsad. Daɗinta ba duk abin da aka yi an ya wuce ba kenan, yana nan za a dawo da shi kuma kowa zai girba abin da ya shuka. Kiran da zan yi a nan bai wuce guda uku ba. Kira na farko ga gwamnatin jihar Kano, alhamdulillahi mu mun san cewa mai girma gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf mutum ne adali, mutum ne wanda yake mai gaskiya da riƙon amana, mutum ne wanda yake ya san abin da yake. Mun san ba shi da hannu a cikin dukkanin wani abin da zai kawo rigima ko rashin fahimta ko wani abin da za a yi zalunci a ciki, ba ɗabi'arsa ba ce, ba aikinsa ba. Su don haka kiran da mu muke yi a ɓangaren gwamnati shine wannan lamari abu ne wanda yake ya shafi harkar kotu. Muna ganin gwamnati ta ba kotu dama ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Kamar da mun san daman wannan gwamnatin ba mai katsalandance a cikin harkoki na rigingimu ba. To amma dai muna da kira akan gwamnati ta tsaya a matsayinta a tsaka-tsaki. Duk inda gaskiya ta bayyana to gwamnati ta mara mata baya. Saɓanin abin da ya faru a waccan gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje, wadda ya saka hannunsa tsamo-tsamo a cikin kes ɗin nan na Malam Abdul Jabbar, Ya riƙa ma fitowa yana gaya wa duniya tun kafin a yanke hukunci cewa ga abin da za a yanke hukunci da shi. Don kowa ya ji a rediyo sanda ya kai ziyara gidan wani babban malami a jihar Kano nan, yake magana cewa za su kai Sheikh Abdul Jabbar mayanka a daidai lokacin da ana shari'a. Shi already ma ya yi preempting ɗin shari'a, ya riga ya gama zartar da hukunci a kanta. To kun ga wannan ya nuna cewa gwamnatin da ta gabata tana da interest a wannan case. To da haka muna kyautata wannan gwamnati zato, kuma muna da yaƙini akan cewa ba za ta shiga hurumin da ba nata ba ne. To mu kiran da muke da gwamnati ta tsaya a wannan iyakar tata. Kira na biyu ga ɓangaren shari'a, wanda su suke da ruwa, su suke da tsaki, su suke da wuƙa, su suke da nama akan wannan kes. Kiran da za mu yi musu, su kuma su tsaya su yi adalci. Mu ba ma kira da a yi mana wata alfarma ko a yi wata babban kiya ko a yi wani abin da yake na ba daidai ba dangane da abin da ya shafi shari'ar Malam Abdul Jabbar. Abin da muke kira da shi shine kawai a yi adalci. Na tabbatar wannan kes ɗin da ake yi ba wai alƙalai waɗanda suke sun san abin da suke ba. Wallahi ko gaban Fir'auna za a kai kes ɗin nan na Malam Abdul Jabbar aka ce a tsaya a yi adalci, a yi hukunci na gaskiya, sai an ruguje abin da aka yi a kotun bayan. Saboda gaba ɗaya abu ne aka yi shi bisa son zuciya, bisa son rai, bisa kusakurai. Su don haka mu ba ma kira ga ai mana wata alfarma, abin da muke kira kawai ai mana adalci. A dubi kes ɗin nan tsakani da Allah, a dubi duk abubuwan da aka yi, idan daidai ne a tabbatar, idan kusakurai ne a rushe su, a saki bawan Allah nan ya koma gida cikin iyalansa. Wannan mu shine kiran da muke yi ga ɓangaren shari'a. Sannan kuma ga sauran al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna kira da a ci gaba da addu'a irin yadda ake addu'an nan a ƙara akan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan jarrabawa, ya kawo mana ƙarshen wannan musiba da muka tsinci kanmu a ciki ta babu gaira babu dalili. Babu shakka abu ne mai bakantare, abu ne mai ƙona zuciya a danganta maka ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da kai shuhura wajen bashi kariya da ɗaukaka martabarsa da darajarsa. To don haka mu ci gaba da addu'a akan Ubangiji ya gaggauta kawo mana ƙarshen wannan ibtila'i da wannan jarabawa da ya saukan mana. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki kan cewa babu yadda za a yi ka zama nasa ba tare da ya jarabce ka ba. Muna sa ran wannan jarabawa ta zama tarfi'u daraja ce ga Malam Abdul Jabbar. Muna fatan ta zama kankare kusakurai ne gare shi. Muna fatan kuma ta zama kusanci ne samun yarda Ubangiji da kuma kusanci zuwa fada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan ne su ne 'yan nasihohin da nake gabatarwa al'umma baki ɗaya dangane da abin da ya shafi wannan gaba da muke ciki ta wannan shari'a. Da fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba wa duk mai gaskiya gaskiya, Allah kuma ya rusa ƙarya da wanda suke goya ƙarya baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.